Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A wannan lokaci da maganar zanga-zanga da ake ƙoƙarin yin a Najeriya take ci gaba da yamutsa hazo, wanda ta kai ga malaman addinin Musulunci daban-daban na ci gaba da fitowa suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan zanga-zanga da matasa suka shirya za su yi a Najeriya sakamakon matsin rayuwa da ake ciki a Najeriya, wanda wasu daga cikin malaman addinin Musulunci suke kan ra'ayin cewa haramun ne yin wannan zanga-zanga, bai dace a yi ba, inda wasu kuma daga cikin malaman suke kan fahimtar cewa ya halatta a yi wannan zanga-zanga, ba haramun ba ne don an yi zanga-zanga na lumana a Musulunci. Yanzu haka shahararren matashin malamin addinin Musulunci na malami daga Jami'ar Bayero, wato a Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani, ya fito ya yi wani bayani sakamakon tambaya da aka yi masa game da dalilin da ya sa malamai suka rabu biyu game da wannan zanga-zangan da za a yi. Wasu suna kan cewa ya halatta, wasu suna kan bai halatta ba. Shin me malam zai ce akan haka? Akan ana buƙatar malam ya yi bayani a game da haka. Yanzu haka shahararren malamin Sheikh Dr. Tahir Mu'az ya fito ya yi cikakken bayani. Ku kasance a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken bayanin Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani akan haka.
Okay, akarmakallahu, wai me yasa malamai suka rabu kashi biyu a dangane da maganan zanga-zanga da ake yi a Najeriya?
To, ka san ita zanga-zanga Musulunci akwai saɓani akan malamai da yawa akan ta, musamman farko-farkon tarihin Musulunci. Don haka musamman zaka ga yanzu a Najeriya zaka ga malaman da suka fi matsawa akan kada a zanga-zanga 'yan Izala ne, Salafawa. To su kuma wanda suke tsakatsaki zuwa mutane su fa 'yan ɗariƙa za ga suna goyon baya haka, ko kuma alal aƙalli dai ba za su ce maka zanga-zanga haramun ba ce ba, saboda dalilai da yawa. Amma mafi abu kawai da zaka gane, mu ka san a ɓangaren mu na 'yan bincike, 'yan research, za a duba wani abu da ake kira usulul ma'arifa, da ake kira epistemology. To epistemology na sunna, na Ahlus Sunnati wal Jama'a a Musulunci, su ne suke da kamar tendency na cewa kada a yi wa shugaba tawaye. To amma me dalilin sa suke da wannan tendency din? In ka biyo tarihin Musulunci, bayan da aka yi halifancin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, har aka gangaro daular Banu Umayya, Banu Abbasi, duk dauloli ne da Ahlus Sunnati suke kula da su, su ne suke mulkin su. Don haka malaman cikin gwamnati malaman Ahlus Sunna ne. Shi yasa zaka ga Shi'a su kuma bitali sun fi goyon bayan ai thaura ga shugaba, duk da yake azzalimi, a kore shi. Shine su kuma epistemology ɗinsu, saboda ne saboda ya samo asali ne cewa sun ci wancan lokacin ake zalunta su, ake danne su, kada su samu mulki. Don haka daula ta yi amfani da malamai, ta ja su a jiki, ta kuma nuna musu cewa kada su bari a yi wa gwamnati jin mulki, domin a Musulunci haramun ne. Suka nemo hadisai, suka ƙara ƙarfafa su da ra'ayoyi. Shi yasa dai yanzu zaka ga mai cewa zanga-zanga haramun ce ba shi da hujja, bai da nassi sarihi ko kaɗan. Shi yasa zaka ga a farkon Musulunci ma sahabbai ba su san wannan magana ta cewa ba za a fito ga shugaba ba idan yake wannan. Shi yasa ga ai tun daga sahabbai aka fara samun tawaye. Yanzu Sayyidina Husaini ba shi ya fita ga Sayyidina Husaini ba shine yayi wa wannan fita, yayi wa wannan tawaye ba, sayyidina yawa Muawiya, kafin Muawiya, ko in ce yawa Yazidu, Yazidu har ya kai ga kashe shi. Sannan Sayyidina Abdullahi bin Zubair, Sayyidina Abdullahi bin Zubair ba shi yawa bayan Sayyidina Husaini yawa fati, sai ya ce lallai Yazidu bai sai ya ci gaba da mulki ba, fajiri ne. Ya fito ya karɓi halifanci, ya raba daular Musulunci bi ma. Sai bayan wucewar su Marwan bin al-Hakam zuwa Abdulmalik bin Marwan. To Abdulmalik bin Marwan shine ya aiko da runduna aka kashe Abdullahi bin Zubair a Ka'aba, aka jefa Ka'aba da manjinik su Hajjaj bin Yusuf Sakafi. Kaga sahabbai ne zuwa tabi'ai, duk a lokacin aka samu saɓani, wannan ya fita ga wannan ya ce bai yarda da mulkin sa ba saboda kaza. Kamar yadda na faɗa, na ce shi Abdullahi bin Zubair ya ce Da Yazid dan Muawiya mutum ne mai shan giya, yana wasa da karnuka da yan mata da kiɗe-kiɗe, wanda halifan musulunci bai cancanta haka ba. Da wannan ya kafa hujja kuma ya yi mai violent ya fita daga. To kaga ana magana ma akan khilafa islamiyya kenan, ba kuma wai mulki na demokuraɗiyya ba. Shi yasa bayan kuma wucewar sa Abdullahi bin Zubair, Banu Umayya da suka ga ana yawan wannan fitar, ana yawan yi musu furuj alal Imam din, sai suka ƙoƙari su karfafi ɓangaren wasu nusus kaɗan kaɗan da ake da su a cikin musulunci, kamar wanda suke cewa abu shugaba wa in ta'ammara alaikum abdun kana ala ra'sihi zabiba da sauransu. Sai suka karfafi wannan hadisan, suka kawo wasu ra'ayoyi, kuma suka karfafi malamai akan su ba da fatawar cewa fita ga liman, Imam, jagora haramun ne a musulunci saboda baya fayuwa. Shi yasa akwai wata mufaraka ko ayoni da ake da shi a cikin Ahlus sunnati, za su ce maka wai fita ga imami abu ne wanda yake haramun, amma kuma wai in kai nasara dole a bi ka. In ka lura zaka ga kamar suna yin
Suna
rotating ne a waje guda.
rotating
Eh, to kaga kenan ko me shugaba yake yi, a tsaya wai a masa addu'a ko a bi shi, Shine maslaha a wajensu.
ba daidai ba ne.
To don haka shi yasa abin ya taho har zuwa yanzu, malamai masu tsaurin ra'ayi na Ahlus sunnati su ne suke da tendency na cewa lallai ba za a yi wa gwamnati tawaye ko a yi mata zanga-zanga a nuna mata ba daidai take ba, sai dai kawai a yi shiru, a yi musu addu'a, shugabanni ne, kaza kaza da sauransu. Amma wanda suke a cikin Ahlus sunnatin akwai wanda su yarda da wannan ra'ayi ba. Shi yasa na ga babu nassi sarihi. In ka bi nassoshi da malamai suke magana akan su, duk magana suke akan cewa zaka ga Imamu Maliku ya ce shi bai ganin a fita, ko wane ya ce, Sufyanu ya ce kaza, amma ba hadisi ga Annabi da da zai ce bai halatta kaza ya faru ba. A'a, za su ce mu muna ganin haka ba daidai ba ne, haka suke faɗa. Sannan kamar yadda sauran malamai suke faɗa, a to duk jihadi da ake kenan akan haramci aka yi shi. Shi a ka'ida a musulunci shine abin da aka dora shi akan haramun baya zama halak. Shi ne ka'ida. Bayan da za a yi abin da aka dora shi akan haram, aka gino shi akan haram, ko usulin shi na haram ne, kuma a ce furu'insa kuma halal.
Ya zama halal. Ya zama halal.
To shi yasa wannan fatawa ta cewa zanga-zanga ko fita-fita ba ta da usuli a addini, ba ta, ko da malamai sun cika littattafai da ita, ba ta da asali. Domin wanda ya yi kafa mulkin da farko, shi idan ya yi tawaye kenan akan haramun ne. Kaga yanzu misali jihadin da aka yi ko a nan Najeriya, shi Usman Dan Fodiyo ba tawaye wa sarakuna ba?
Kuma ya zo ya ci su da yaƙi, kuma ya kafa Ƙwarai da gaske.
kuma ya kafa daular musulunci, sai a ce haramun ya aikata. Ka gani, kuma da sarakunan da komai suna da awon musulunci, ya ce a wannan ba musulunci kuke ba.
Ya kamata ku dawo bisa turba.
Ya kamata ku dawo bisa turba. Suka ki, ya fito, suka yi fito na fito, ya kayar da su. Da sauran jihadi a recently, shekarun bayan nan, in ka lura shi za ka tara babu wani firka ta Ahlus sunnati da ta iya kafa daula a kurkusan zamanin nan ba ake kira modern history sai ƙasar Iran, saboda su sun yarda da sabra.
To haka
Su a tunanin epistemology na yan shi sun yarda da thaura, sun yarda da khuruj ala Imam in ya kasance azzalimi.
Iran. Na 'yan ƙasa. A sauya shi.
Shi yasa sai suka ci nasara a Iran, suka kafa daular musulunci da ake kiranta Jamhuriyar Islamiyya Iraniya a yanzu kenan, shi ne Sauran Iraniya, Iranian Revolution 1979.
daular musulunci. Revolution.
To wannan shi ne abin da nake gani. Wannan ne ma tahalili ne akan usul na cewa me yasa malaman suke kin wasu kuma suke ganin haka. Wannan tendency ne da ya samu asali tun daga farkon musulunci. Wai su tunaninsu a rage yawan kashe-kashe da ake lokacin jihadi, ko in ce lokacin juyin mulki da sauransu, wanda kuma sunna ce ta rayuwa, ba za ka iya kauda ita ba.
Kwarai da gaske.
Eh, to wannan shi ne kusan ni a tunani na abin da yake.
To hakar makallahu, daga ƙarshe wani shawara za a ba su matasan nan da suka yi yunkurin zanga-zanga?
Ni a gani na su yi zanga-zanga, illa kawai a yi ta cikin lumana, a nuna gwamnati ba a yadda ba. In ka lura na ƙasashen da muke rayuwa nan Turai, ai da yadda suka sami yancin kansu sun samu, akwai wanda aka yi violent ne din, akwai wanda kuma aka yi cikin lumana. Amma a yanzu da yake ba violence, lumana, tun da zamanin duniya ta ci gaba, ana shalle hukuma ne, ma'ana a taɗe kafa hukuma, a je a kakkashe wasu abubuwa na gwamnati wanda gwamnati ba za ta rayu ba sai da su, a hana ma'aikatu aiki, yajin aiki da waye da sauransu, sai gwamnati ta gyara. Ka gani, a hana majalisar tarayya Zama.
Tarayya da sauransu.
Kaga gwamnati tsaya cik, to dole gwamnati ta saurare.
Kamar yadda Kenya suka yi.
Kamar yadda aka yi a Kenya, duk da an samu zubar jini, kaga amma ga shugaba yanzu ya yarda cewa zai sauka.
Ya yadda.
Shi yasa ni a dai a ra'ayi na fa na sha faɗa, demokuraɗiyya bata dace ma da mu ba, saboda wanda ake zaɓa Za ku haɗa masa ƙuri'unku ga abin da muke so, amma yana hawa abin da zai muku daban.
Finally abin da zai ce daban.
Abin da zai yi daban. Ko ba kwa so, ku 100 da kuka zaɓe shi, zai ce a ai wannan shine daidai. Kaga kamar ya fi
While kuma democracy an yi shi ne saboda al'umma.
Saboda abin da al'umma suke so. Ko da ko abin nan zai cutar da gwamnati ko zai cutar da ƙasa, to tun da kuka kira demokuraɗiyya rule for the majority, haka za ku haƙura. Duk da ni demokuraɗiyyar ma fata-fata ne mata. Ka je ka duba littafin da aka rubuta, kamar wani Said Bakir Sadr ya rubuta littafi ana kiran shi Falsafatuna. In ma baka da lajin Larabci, akwai shi a philosophy. Ya ɗauko duk wata matsaloli na philosophy da abubuwa ya bayani. Daga ciki akwai demokuraɗiyya ishtirakiya, wato gurguzu.
Gurguzu.
Ya faɗi tsarinsu da abin da suke na rashin wannan. Daga ciki ya kawo magana akan ita demokuraɗiyya da irin yadda take rauninta, cewa wasu aka zaɓa fa ɗan ƙalilan.
Kuma su suke juya ƙasa.
Suke juya abu, kuma wanda ake zaɓa in ba su da kuɗi, wasu ne ma suke finance ɗin su zaɓe su domin su zartar da abu.
Kuma da ƙarshe ya zama.
Saboda ba demokuraɗiyyar ake.
Yanzu kamar demokuraɗiyyar Afirka, duka ƙasashen nan ka ɗauka tun daga independent har zuwa yanzu, iya wannan cycle ɗin mutanen nan su suke yi.
suke
Sai dai su sauya jam'iyya.
Yawwa, kaga sannan kuma daga babbar illar demokuraɗiyya shine 51% za su iya rinjaye 49%. Idan suka rinjaye su, to fa ra'ayoyi da abin da waɗancan 49 suke so, komai kyawunsa, dole abu waɗancan na 51. Sannan kuma za a ci gaba da danne. Yanzu abin da ya faru dai a Kano ya ishe kai shara, wanda yake da rinjaye zai abin da yake so.
Sosai ma.
Zamanin Ganduje, Sarki Sunusi yana kan sarauta, aka yi amfani da majority a majalisa, duk da mutanen Kano ba sa so, aka cire shi. Yanzu shi kuma da ya zo Kwankwaso suka samu dama, su ma suka samu majalisa ba tare da la'akari da mai mutanen Kano suke ba, su ma suka amfani da majoritin su Suka cire Aminu, suka dawo da.
suka cire.
To kaga Allah dai sauke, dimokuraɗiyya shiriri ta ce gaba ɗayan.
Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani kenan a yayin da ya warware zare da abawa a game da dalilin da ya sa malamai suka rabu biyu a kan wannan zanga-zanga da ake shirin yi a Najeriya sakamakon matsin rayuwa da rashin zaman lafiya da ake fama da su a wasu daga cikin garuruwa na arewacin Najeriya, inda an ji Sheikh Dr. Tahir Mu'az ya yi fashin baƙi a kan wannan batu na rabuwar kan malamai. Wasu suna kan cewa ya bai kamata a yi ba, haramun ne, wasu kuma suna kan cewa ya halatta a yi, ba haramun ba ne da sauransu. To a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake ci gaba da faruwa da kuma kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.